Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Likitan Zuciya, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce, Iro da shi da abokanansa suka yi wa Adams dukan tsiya, nan suka ɗauke shi domin haɗa shi da direba, nan kuwa suka samu wani direban da ya ce zai je Kano, suka ba shi kuɗi. Kun san direbobi da son kuɗi. Hakan direban ya karɓa, yace su sako shi. Cikin sauri kuwa suka kinkimo shi, suka kawo shi. Haka suka taimaka wa Iro suka sa shi a cikin kayan lodin, ta yadda babu wanda zai gane sumamme ne. Duk wanda ya gan shi zai yi zaton ko bacci yake yi. Suna gama sa shi a ciki suka ce wa direban sun saka shi, nan ko ya ja motarsa abinsa. Iro da abokanansa kuwa suka shaƙe da dariya suka koma cikin dajin don nufar rigarsu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Lokacin da direban ya ga ya fara nufo Kano, tsayawa ya yi a nan ɗan wani daji, ya fito ya ƙare wa Adams kallo. Nan ya tabbatar babu numfashi a tare da shi. Aiko nan ya sauke shi ya bar shi a bakin titi yana cewa, "Oh, yaran nan, kila ma matacce suka sa min dan na shiga uku." Haka direban nan ya yi gaba abinsa ya bar Adams a nan wajen. Minti 10 tsakani wani alhaji ya zo wucewa shi da yaransa a cikin wata 'yar motarsa mai ɗan kyau. Da alama suna kan hanyar ta nufar wani gari ne, sai kawai ya ga Adams a yashi a kan titi. Nan ya tsaye da motar tasa, suka fito shi da ɗansa don ganin abin mamakin waye haka akan titi. Suna zuwa alhajin nan ya ƙare wa Adams kallo. Nan ya tabbatar lallai wannan idan ba Dr. Adams bane, wato likitan zuciya, to haƙiƙa ɗan uwansa ne. Don haka ya sa ɗansa ya taimaka masa su saka shi a cikin motarsu. Suna mamakin ya aka yi yake kwance haka a gefen titi inda babu kowa a gun. Da alama rai yayi halinsa. Fatan su dai a yanzu shine su isa garin nasu Kaduna. Kaduna su kai shi asibiti, su ji yana da rai ko ba shi da shi, don sun ji jikinsa bai sake irin na mamaci ba. Cikin ikon Allah kuwa sun iso garin Kaduna lafiya, ba su zarce ko ina ba sai wani asibiti wanda ya amsa sunansa New Hospital. A nan masana sirrin lafiya suka shiga caje Adams, nan kuwa suka gano yana da matsala babba. Suna tunanin tunaninsa ya taɓa ɗaukewa a baya. Yanzu kuma suna fatan idan ya tashi farfadowar tunanin nasa zai daidaita. Jin hakan da alhajin ya yi, sai kawai ya kira daɗin Adams a waya da ke amininsa ne, ya ce masa don Allah ya zo nan asibitin, ga wani mutum mai kama da Adams nasu, shi fa yana ganin kamar Adams ne ma. Ai daɗi na jin batun abokin nasa ya tashi zumbur daga falonsa, ya saka takalmi, ko bin ta kan ɗaya daga cikin matan nasa bai yi ba, ya fice daga gidan sai asibitin. Dadi su ma yayi yayin da ya ga Adams, dan babu wani canji da Adams zai samu a rayuwarsa wanda zai sa daɗi ya kasa gane shi. Bayan ya farfado, kuka ya fashe da shi, yana mai hangen Adams ta jikin windo, saboda likitocin sun ƙi yarda ya ƙara zuwa ya ga Adams a karo na biyu don kar ya ƙara sumewa. Dadi ya sha kuka don ya cire tsammanin ƙara ganin Adams ɗinsa. Dadi ya tabbatar wa da abokin nasa Adams ne wannan ba wani ba. A nan abokin nasa yake ba shi labarin yadda aka yi ya ga Adams ɗin da bayanan da likitoci suka faɗa a kansa. Jan numfashi daɗi ya yi ya tabbatar Allah shi ne mai iko. Dama sai dai idan Adams baya cikin tunaninsa shine zai iya ɗaukar wayannan shekarun ba tare da ya waiwayi gida ba. A nan daɗi ya kira su Ammi ya gaya musu, amma ya ce kar ya gaya wa su Nufaisat har sai ya farfaɗo. Amman Adams bata taɓa jin labari mai daɗi irin na yau ba. Jin daɗin nata ya ƙara tabbatuwa ne lokacin da ta hangi Adams ɗinta ta jikin windo ita da Hajiya Ruƙayyat. Mai sauraro, idan ka yi tunani, ko da Adams ya farfaɗo ba zai iya tuna wata rayuwa da ya da wata musulma ba. Ko da zai tuna wani abu, tunanin zai dinga masa wasa ne kamar ya yi mafarki ne ya tashi. Kuma mafarkin ba zai nuna masa komai yadda zai ankare ba. Sannan kun san an bar baya da ƙura ta fannin su musulma. Ku dai ku ci gaba da biyo ni ta cikin wannan littafi na Likitan Zuciya, inda zan bayyana muku cewar wace ce daga cikin matan Adams take da mallakin wannan sunan a bakinta na likitan zuciya. Ina za ta gan shi ya kuma gyara tunaninta? Zama an mutai tana mai gode wa Allah da ya bayyana mata ɗan nata. Hajiya Ruƙayyat kuwa haka kawai sai ta ji ba ta jin daɗin bayyanar Adams.
Dadi kuwa sallar godiya ga Allah yake ta yi. Dan ba ƙarya ya ji mafificin farin ciki sosai da yadda Adams ɗin ya bayyana. Adams bai samu kansa ba sai da ya kai kwanaki 3 sannan ya samu kansa. Lokacin da ya buɗe idonsa, ƙarewa ɗakin kallo ya yi kawai. Yana tunanin me ya kawo shi asibiti haka. Da ke shigowar Dr. Suleiman kenan, wanda ya fi bashi kulawa, sai ya yi murmushi da ce masa, "Masha Allah, Allah abin godiya, barka da tashi." Murmushi Adam sai masa da faɗin, "Yauwa, me ya kawo ni asibiti haka?" Murmushi Dr. Suleiman ya ƙara yi ya ce, "Bari dai na kira maka iyayenka sai ka ji daga gare su. Amma kafin nan, ɗan ba ni dama na ƙara tabbatar da lafiyarka." Murmushi Adams ɗin ya yi kawai, ganin haka sai ya fara duba shi da kyau, ya tabbatar yanzu ba shi da wata matsala, sai ɗan ciwon kai kawai da ya ce yana damunsa. Magani ya bashi da ficewa yana gaya wasu Dadi ya farfaɗo. Ainan take suka shiga ciki da murna. Dadi ya kama hannun ɗan nasa ya nuna masa zahirin farin cikin da yake ciki. Ya ce da shi, "Yanzu ina ne yake maka ciwo, my son?" Ɗan ɓata fuska Adams ya yi da cewa, "Kaina ne kawai. Wai Dadi, me ya faru da ni ne aka kawo ni asibiti?" Shiru Dadi ya yi masa. Sai an mice da ta amshe zancen da cewa, "Kai za mu tambaya me ya faru da kai, amma ba yanzu ba, sai mun koma gida." Sun ɗan jima suna hira, can dai Adams ya kasa haƙuri ya ce, "Ammi, ina Nufaisat da Taudat ne da kuma my daughter Hanifa?" "Adams, ka yi haƙuri mu koma gida mana. Yanzu fa ka tashi, ya dace ka ba wa kanka lokaci ko kaɗan ne," ta gaya masa hakan cike da damuwa. Shiru Adams ya yi, yanzu jikinsa ya fara bashi akwai wani abu da ya faru wanda ba sa son su gaya masa. Haka zuwa can yamma, bayan likitoci sun tabbatar da ba shi da wata matsalar da za su sake riƙe shi, sai kawai suka ba shi sallama. Adams ya yi mamakin yadda ba asibitinsu aka kai shi ba. Mamakinsa ya ƙara tabbatuwa ne lokacin da suka isa gidansa. Ya ga canji da dama a gidan. Dan Dadi tun ran da ya ga Adams ɗin ya sa aka fara gyaran gidan nasa. An yi sabon fenti, an yi gyaran sauri, gaskiya ba laifi, gidan ya ƙara kyau. A nan yake sanar da masu tsaron Adams ɗin cewar an ga Adams. Shi yasa yanzu suka zo gidan, sai shigowa suke yi suna masa barka da dawowa. Shi dai amsawa kawai yake yi, amma a zahiri bai san me yasa suke masa barka ba. Lokacin da ya shiga ban ɗaki don watsa ruwa, matsawa kansa yayi da tunani yana son tuno wani abu, amma sam bai iya tuno komai ba. Bayan ya fito yana shafa mai, da alama kayan shafe-shafen nasa sababbi ne aka saka masa a wajen. Murmushi kawai yayi, yana tuna Nufaisat don ita ce kawai ta faɗo masa. Wai suna ina ne? Yayi furucin a bayyane. Sauri sauri, gudu gudu haka ya gama kitsa kansa. Ya dawo falon nasa inda su Dadi suke jiransa. A nan suka ce ya gaya musu bayan tafiyarsa garin Gombe me ya faru da shi. Ai da jin haka nan take ya fara tuno abin da ya faru. Sai da ya gaya musu komai wanda yaran nan marasa kirki suka yi masa, sannan ya ƙara da cewa, "Wallahi Dadi, bayan haka ban san kuma me ya faru da ni ba. Sai yanzu da na tsinci kaina a asibiti." Jin numfashi Dadi ya yi, sannan shi ma ya kwashe dukkan yadda al'amuran suka faru da su a nan. Sosai Adams ya yi mamakin abokin nasu Ibrahim. Ya tabbatar da lallai mutum abin tsoro ne. Amma ban da haka, hujjar da shi Ibrahim ɗin ya bayar wai akan ta yake neman rayuwarsa sam ba a bar dubawa ba ce a wajensa. Dan gani yayi ai ɗaukaka a wajen Allah take, kuma mutum baya tsallakewa arzikinsa. Hankalin Adams ya tashi sosai da jin yadda ya ɗebi shekaru masu tsawo haka. Gashi ya kasa tuno komai, ballantana ya gaya musu ga irin rayuwar da ya yi. Sai dai ya dace ya koma inda aminin daɗin nasa ya tsince shi, ya ga ko akwai wanda ya sani a gun. Nan dai ya ci abinci mai rai da lafiya, wanda ammansa ta sa Laraba mai aikinta ta yi masa tun lokacin da ya farfado. Sai da ya gama ci sannan take faɗa masa yau ya ci girkin 'yar aiki. Da mamaki yake kallon ammin tasa da cewa dama ba ita ce ta girka masa ba. Hajiya Ruƙayyat ta ce, "Yi shiru dai kawai, dan yau ka ci girkin 'yar aiki." Murmushi suka yi shi da Dadi da kuma Salim. A nan Dadi yake ce masa bara ya je gida ya kira iyayen matan nasa, wato Nufaisat da kuma Taudat, dan a gyara musu auren nasu. Komai yayi daidai, in ji Adams. Karɓar wayar sa yayi a gun amminsa. Ya kira Yusuf a wayar yake ce masa, "Kai gauro, ban mutu ba, daina nema na, na dawo gida cikin hankali na." Yusuf da ke kan gadonsa, damuwar kakarsa ta ishe shi kan sai ya nemo matar aure, sai ganin kiran Adams ɗin kawai yayi a wayarsa. Da matuƙar mamaki ya amsa kiran yana addu'ar Allah ya sa ya ji muryar Adams ɗin. Ai kuwa yana jin muryar tasa ya tashi zumbur da ce masa, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka dawo min da amini na, ɗan uwana. Allah ka bar ni da shi ko a gidan aljanna. Dariya Adams sai yana faɗin, wato sai na ɓace ka san muhimmanci na a gare ka ko? Yace kamar ko ka sani ɗan uwa. Yanzu dai kana ina ne? Wallahi na zaɓo na ganka. Ko farin cikin nawa zai ƙara yawa. Adams ya ce sai dai farin cikin naka ya ragu, dan ni a yanzu daga lahira nake magana da kai. Dariya suka yi gaba ɗaya. Adams yana mai ci gaba da cewa ya zo gidansa ya same shi, yana so ya je ya ga 'yan matansa wato Nufaisat da kuma Taudat. Ai ba shiri Yusuf ya fito daga ɗakinsa, kai tsaye motar sai nufa. Bai tsaya a ko'ina ba sai gidan Adams. A nan ko Palace ya gan shi ya rungume shi. Suna masu jin daɗin ganin juna, sai da Adams ya bashi labarin komai sannan shi ma Yusuf ya ce, wallahi na shiga damuwa da ban ganka a garin Gombe ba. Hakan yasa na shiga tashin hankali da Ibrahim yake bayanin wai shine wannan maƙiyin naka mai neman rayuwarka. Wato Adams, wallahi yanzu mutum tsoro yake bani. Shi yasa na kirda da kowa tun bayan batanka, bani da kowa, bani da aboki. Yanzu na ji mafificin farin ciki sosai da na tsinci muryarka cikin wayata. Dole na ƙara alwala na yi sallah don na gode wa Allah da ya ƙara haska fuskokinmu gani ga ka. Ƙara rungumarsa Adams ya yi, don ga zahiri na damuwar rashin nasa ta bayyana a jikin Yusuf ɗin don ya rame sosai, gashi ba shi da kuzarin da yake da shi kamar yadda ya san shi. A hankali ya ce da shi, har abada ba zan samu abokin gaskiya kamar ka ba Yusuf. Wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Ka ci gaba da sona da amana, ni ma zan ci gaba da son ka da amana. Baka da matsala da hakan Adams. Yanzu dai ina maka nufa? Sannan ban ga su daɗi ba. Eh, su daɗi sun tafi gida. Yanzu dai raka ni wajen mata na za ka yi. Na ga a wane yanayi suke. Duk da na samu labari a gun daɗi, kana kula min da su sosai. Wannan ma ya sa na ƙara gode maka sosai, kuma na ƙara son ka. Kar ka damu da wannan, don idan baka waje, komai naka abin dubawa ne a gare ni. Haka na san idan nima bana waje, komai nawa abin dubawarka ne. Yanzu mu je ka gansu hankalinka ya kwanta. Dan na ga har wani rawar kai kake yi. Murmushi Adams ya yi da dukan kafaɗar Yusuf ɗin suka fice daga falon. Da sauri masu tsaronsa suka zo don buɗe musu mota su kai su inda za su. Dakatar da su Adams ya yi da cewa, yanzu na gane maƙiyin nawa mai neman rayuwata. Zan yi zama da ku ranar Lahadi in sallame ku, don dama ni fa ba wani son yawo da ku nake ba. Cikin sanyin jiki suka kalle shi da cewa, ba ma fatan barin ka oga, saboda kai mutum ne, ka san darajar ɗan adam. Gashi abin da kake bamu yana wadata mu da iyalanmu. Idan har ka ce baka son kulawar da muke baka, ba za mu taɓa samun wanda zai dinga biyan mu yadda ya dace ba. Jan numfashi Adam sai da cewa, to na ji, ku dai haɗa kanku ranar Lahadi ku same ni. Sannan yanzu dai ba na buƙatar ku yi min rakiya. To suka ce masa, sai ya shige motar Yusuf ya ja su. Suna zuwa unguwar suka ga Taudat ta fito ta ci kwalliya ita da yarinyar ta Hanifa. Zaro ido Adams ya yi ganin yadda ta yi ƙiba, komai na jikinta ya cika tamtam. Ta ƙara wayewa da ganin ta san tana jin daɗin rayuwa. Adams ya ce wow, hankalinta a kwance. Kuma fa kwanan nan ta ƙara ƙibar nan, cewar Yusuf. Tsaki Adams ya ja da cewa karka wani kare ta malam. Yana faɗin haka ya fito daga motar. Sosai jikinsa yake fidda ƙamshin turarensa. Ƙamshinsa ne ya bugi hancin Taudat, ta ɗago kai da saurinta don jin wani mahaluki ne ya mallaki ƙamshin Adams. Ai tana haɗa ido da shi ta wance kalar da jakarta da wayarta. Ko bi ta kan ƴarta Hanifa ba ta yi ba, ta daka wani tsalle sai ga ta a ƙofar gidansu. Da sauri ta shige cikin gidan nasu, tana mai da numfashi. Tunaninta gamo ta yi, dan yanzu nan ta gama tunanin Adams ɗin, shi yasa take tunanin ko dai wannan aljani ne. Murmushi Adams ya yi idan ya lura ta tsorata da shi. A hankali ya je ya kama hannun Hanifa tare da rage tsawonsa ya ce da ita, Hanifa, kin gane ni? Shiru ta yi masa tana mai ƙarewa fuskarsa kallo. Can ta ce, na gane ka, kana kama da dadina na hoto. Sai dai dadina ya fi ka fari. Murmushi Adams ya yi da manna mata kiss a goshi. Ya ce, ni ne dadinki. Kawai na yi rashin lafiya ne shi yasa na yi baƙi. Amma farin nawa zai dawo nan kusa kin ji? To, amma me yasa ka gudu ka bar ni baka zuwa gona? Kullum mama na ce take kai ni makaranta, kai baka kai ni. Ba guduwa na yi ba, na ce miki bani da lafiya ne, amma yanzu na samu sauƙi. Kullum za ki dinga gani na kin ji? Daga masa kai ta yi alamar taji. Ɗauko jakar Taudat ɗin yayi da wayarta ya ba wa Hanifan yana ci gaba da ce mata, yanzu sai ki gaya wa maman naki ta fito. Ai da gudu ta yi cikin gida tana cewa, Mama, mama, ki fito ga daɗi. Kama hannunta Taudat ta yi da cewa, ya kama hannunki? Har ki siya min daɗin. To je ki gun mama, zan je ni gunsa yanzu. To Hanifa ta ce mata, ta nufi gun mama da ke zaune akan tabarma tana cin burabusko. Da ƙarfin hali Taudat ta fita, tana ƙara haɗa ido da Adams, shi kuwa ya kalla mata harara. Sai da ta iso gare shi ya ce mata, wai da ɗazu ina za ki je da kika ci wanka haka? Kallonsa ta yi da sauri, yanzu ta tabbatar da cewa shi ne. Cikin matuƙar farin ciki sosai ta ce, wayyo Allah na, wai da gaske kai ne a gabana? Har fa na cire tsammanin ganinka. Kai, Allah abin godiya. Gaskiya na ji daɗi sosai, kamar na rungume ka, sai dai ga mu akan titi. Murmushi yayi da cewa, baki dai so hakan ba, yanzu kai mu ga mama, idan aka dawo min da ke, kiyaye min yadda kike so, tunda yanzu kin kasa. Murmushi ta yi da shigewa gaba tana cewa, mu je kawai. Haka tana gaba suna binta a baya har zuwa cikin gidan nasu. Mama murmushi ta yi tare da nuna masa farin cikinta sosai na ganin sanda aka yi. Har take ƙara masa, ai batar da yin waya da daɗin nasa ba, yake gaya mata bayyanarsa. Tana kyauta zaton an ji mama zai zo akan batun komawar Taudat. Murmushi Adams ɗin yayi, suka tashi da yi mata sallama akan za su shiga cikin gidan su Nufaisat. Nan ta ƙara sakin fara'a da yi musu fatan alkhairi. Bayan sun fita ne Taudat ta ja tsaki da cewa maman nata, ke dai mama ba za ki daina munafunci ba. In ban da munafunci, ashe ɗazu da daɗin Adams ɗin kike waya, shi ne kika kasa sanar da ni an ganshin, sai da ya zo sannan nake sani. Kallon ta mama ta yi kawai, dan yanzu lamarin Taudat ɗin ya daina bata mamaki sam. Su Adams kuwa gidan su Nufaisat suka shiga. Nufaisat ɗin na barandar su ta sama, da wani littafi a hannunta tana karantawa mai suna Abu Kamar Wasa Fa. Jaruman cikin labarin suna burge ta, hakan yasa take tare da nishaɗi. Ji ta yi a jikinta kamar ana kallonta, sai ta mai da kallonta inda ta fi tunanin daga nan ake kallon nata. Aiko sai ganin masoyin nata ta yi shi da Yusuf a jikin motar momi ɗinta. Nan ta tashi ta yadda littafin tana mai murza idonta don ta tabbatar da gaske mijin nata ne abin alfaharinta. Murmushi ya sakar mata da dafa Yusuf don ta tabbatar da shi ɗin ne. Ai fa ƙafa mai na ci ban baki ba. Nan ta sheƙo da gudun gaske ta sako ƙasa. Momi da ke falo tana yankan farce faɗi take, ke lafiyar ki kike gudu haka? Sam bata bi ta kanta ba. Sai da ta yi waje. Lokacin yayi daidai da ware mata hannunsa da yayi alamar ta rungume shi. Dama ita ma niyyar ta kenan. Ai kam da zafin nama ta je ta rungume shi faɗi take, mijina ka dawo gare ni, mijina ne wallahi. Mijina ne Yusuf, ba kowa ba ne sai mijina. Na tabbatar da hakan, shine wallahi. Saka masa hannunta yayi a bakinta alamar ta yi shiru dan jin yadda ta rikice. Aiko shirin ta yi. Idanta cikin nasa cikin sassanyar murya ya ce, ba zan iya rayuwa babu ke ba, dan ina tabbatar miki ko mutuwa ce ta zo ɗauka ta, zan roƙe ta ta haɗa da ke, saboda ina son kabarinmu su yi maƙwabtaka da na juna. Tunda na dawo hayyacina farkon tunanina ke ce my love. Don haka ki nutsu da kyau matata, don ki ƙara gaya min na ji sanyi a raina. Yanzu gaya min ya kika ji da kika ganni? Jin numfashi ta yi, komai ma na ji mijina, na rikice matuƙa da ganinka. Don Allah ka yi wa zuciyata gata, kada ka ƙara aikata wannan babban laifin a gare ta. Na shiga tashin hankali, na shiga ɗimuwa sosai da na rasa ka. Ashe da gaske kai ne ganina, da na rasa ganinka kowa haushin kallonsa nake ji. Ashe da gaske kai ne jina, da na rasa muryarka kowa jin muryarsa nake kamar maɗaci. Ashe da gaske kai ne gangar jikina, da na rasa ka rashin lafiya bata bar ni ba, sai yanzu da na ganka. Na yi missing ɗin abubuwa uku a rayuwata, wanda tun da ka ɓata har yau momi da daɗi waɗanda suka isa da ni fama suke da ni a kansu. Sun kai ni asibiti ya fi sau nawa akan hakan. Bana cin abinci yadda ya dace, saboda idan na saka a gabana kai nake tunani. Bana bacci yadda ya kamata, saboda idan na kwanta kai nake tunani. Haka zalika ban cika magana da kowa ba, saboda da kai kaɗai nake iya hira. Me yasa hakan ta faru da ni? Saboda ka riga da ka ɓata musu tarbiyyar ya. Kawai da ka baka aurenta, ka canja musu dukkan wasu abubuwa da suka raine ta da shi. Adams, kai ne rayuwata. Na yi alkawarin ba zan taɓa bari wani namiji ya raɓar maka ni ba. Idan har na rasa ka a rayuwa, sai dai na mutu babu aure. Nufaisat tana kaiwa ƙarshen zancen nata sai hawaye suka zubo mata. A hankali ya hau lashe mata su cikin matuƙar so da ƙauna. Ina son ki matata, ina ƙaunar ki matata, ina fatan kasancewa da ke har a gidan aljanna.
Yusuf kuwa sakin baki yayi yana kallon su. Can dai ya ce, "Kar fa ku manta a gidan surukai kuke." Nufaisat ta kalle shi da murmushi ta ce, "Dole surukan su yi mana uzuri." Murmushi yayi da cewa, "Ki mana iso wajen momi kawai mu gaishe ta, idan ya so kwa ci gaba daga baya." Dago da kanta Adam sai da cewa, "Ki yi haƙuri matata, ganin yadda ya katse mana ƙauna." Da wani hali ta ce masa, "Ba batun haƙuri, kawai ka hukunta shi shine abin da zai fi." Murmushi yayi da faɗin, "Yusuf ne fa." Ita ma murmushin ta yi da ba shi amsa da, "To na yi haƙuri. Yawan masoyiya, mazara kamu gun momi, ita ma ta ganni ta tabbatar." Murmushi ta ƙare masa. Hannunsa cikin nata, haka suka shige gaba, Yusuf na bin sa a baya yana musu murmushi. Har jin wani abu yayi a ransa, inda yayi addu'ar Allah ya kawo masa masoyiyarsa su ma su yi rayuwa fiye da yadda Adams yake yi da Nufaisat. Sun gaisar da Momi inda ta nuna farin cikinta sosai da bayyanar Adams ɗin. Haka suka baro gidan zuciyar Adams cike da so da ƙaunar Nufaisat. Da misalin ƙarfe 8 na dare iyayen nasu suka tattauna akan batun komawar su Nufaisat ɗin. Bayan sun yi abin da ya dace, Adams ya so a ranar a kawo masa su, sai dai dole ya yi haƙuri ya bar wa gobe. Aiko da misalin ƙarfe 12 Taudat ta koma ɗakinta. Nufaisat kuwa sai da ta kai ƙarfe 4 saboda shirye-shiryen da Momi da kuma Zainab suka tsaya yi mata. Da misalin ƙarfe 9 na dare ne ya tara su a falon nasa bayan ya gama gaya musu iya abin da ya sani akan dukan da waɗannan ɓata garin suka yi masa. Nan yake tsokanar su, wai daga ɗakin wa yake nema kafin ɓacewarsa. Taudat ta yi kicin kicin ta ce a ɗakin ta yake. Nufaisat kuwa ɗaure fuska ta yi don ta san kwanansa ɗaya ɗakinta bai ci kashe mata kwana biyun ba ya yi tafiyar. Don haka sai ta ɗaure fuska bata ce komai ba. Ganin hakan sai ya kalli Taudat ɗin ya ce, "Tunda yanzu sabuwar rayuwa za mu fara, ai sai na fara daga ɗakin uwar gida ko? Na san hakan ba zai zama da matsala ba ko?" Kunyarsa ce ta sa Taudat ɗin cewa, "La wasa fa nake yi, dama ban gama shiryawa ba. Don haka har a zuciyata na amince ka yi ko kwana nawa ne a ɗakin ƙawata." Kallon ƙasan ido Nufaisa ta yi mata, jin tana son sa shi nishaɗi da makirci irin ya ce da ita ɗin nan wai mai haƙuri. Sai kawai Nufaisat ɗin ta yi saurin cewa, "Aikin san ke ce ƙarama, don haka na ci girma. Ni dai bar shi ya fara yin kwana biyun a ɗakin ki, don na san wannan ba wani abu ba ne. Sai dai zarcewa ne kawai ba zan iya jurewa ba, don na yi misin abubuwa masu muhimmanci a gare shi, wanda duk baccin duniya idan zan yi idan ban je shi a dama na ba, ba na samun wannan nutsuwar." Harara ta da ta galla mata ba tare da Adams ɗin ya ganta ba. Ita ko Nufaisat sai ɗaga mata gira take alamar za mu ɗora daga inda muka tsaya. To yanzu dai kowaccen ku ta bar wa ‘yar uwarta ne ko? Shikenan, ni zan yanke hukunci. Zan fara daga kanki Nufaisat. Idan na yi kwana 2 sai na koma ga Taudat ɗin. Don haka hira ta ƙare, zan je na watsa ruwa. Tashi Taudat ta yi cikin jin zafi a ranta ta ce, "To sai da safe." Tana barin falon Nufaisat ta kallawa Adams hararar wasa ta ce, "Ai da ka bari ka kwana yau a ɗakin Taudat da babu abin da zai hana ni hukunta ka." Murmushi ya sakar mata, "Ai na gane yau kishi kike ji, shi yasa na yi aiki da hankali." Har ta kai ƙofa ta juyo da kallon ta gare shi ta ce, "Na baka minti 5 kacal ka same ni a ɗakina, dan yau ba zan zo inda kake ba. Kar ki damu matata, ai yau ranar ki ce, sai abin da kika ce." Ita kuwa murmushi ta yi da ficewa daga falon. Tana shiga bedroom ɗinta wanka ta yi, bayan ta fito ta saka kayan bacci, tana gama sawa ta feshe jikinta da turare mai sanyin kamshi, sannan ta tsaya tana tunanin ta koma gare shi ne ko dai ta kwanta kawai. Duk lokacin da ya gama ya shigo ɗakin. Shi kuwa Adams yana idar da wankansa bayan ya sa kayan bacci, sallar godiya ya ga Allah da ya dawo da shi cikin tunaninsa wanda ya sani. Sannan ya ƙara roƙon Allah da ya bashi damar sanin wata rayuwa da ya yi tsawon wannan shekaru da ya ɗauka, kuma a ina ya yi wannan shekarun. Bayan ya shafa addu'arsa da ɗaukinsa yake da niyyar tashi da nufin zuwa wurin matarsa, sai dai yana juyowa ya yi ido huɗu da ita jingine a jikin ƙofarsa, da alama ta ɗan jima tana kallonsa. Kallonta ya yi daga sama har ƙasa yana mai sakar mata murmushi. "Da na ɗauka zan iya jurewa har sai ka zo gare ni kamar yadda na ambata. Sai dai ashe na yi ƙarya in iya dakatar da zumuɗina a kanka. Wannan ne yasa na zo a hankali don na ga me kake yi wanda yasa ka shanya ni da yawa haka. Sallar godiya na tsayayi, sannan tunda kika zo ni ma na fasa zuwa ɗakin naki." Murmushi ta yi da ɗago kallonta zuwa gare shi ta ce, "Yau ji nake yi na fi kowace mace samun farin ciki da jin daɗin rayuwa. Mijina kai haske ne a gare ni. Wallahi yanzu ne na ƙara tabbatar da hakan.
Haka dai suka ci gaba da hirarrakin su cike da so da ƙauna har bacci awon gaba da su. Washe gari daga yadda suke breakfast kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa suna tare da nishaɗi. Haka dai Nufaisat ba dan taso ba ta bawa Taudat Adams ranar girkinta, amma sai da ta yi masa kuka. Shi ko ya shiga lallashinta yana mai cewa ta fito masa da wani sabon salo. Amsa dai ɗaya ce ta bashi kawai, ta yi missing ɗin shi da yawa ne, shi yasa ta yin kukan. Don ta so a ce sun kasance da juna ko irin na wata biyun nan ne. Da tsokana yake ba ta amsa da, "To bar na je gun Taudat na roƙa miki hakan." Murmushi ta yi da cewa, "Wasa fa nake maka." To, hakika da ya koma ɗakin Taudat ɗin ma ita ma sun kasance cikin farin ciki da walwala, amma a zahirin gaskiya ya fi samun farin ciki da kulawa a wurin Nufaisat, domin kuwa Nufaisat daban take a gunsa. Kwana 5 da dawowarsa, amminsa ta haɗa masa walima ta nuna farin cikinta na bayyanarsa. ‘Yan da abokan arziki babu wanda bai halarci wannan walima ba. Kowa ya ji daɗin dawowar tasa sosai da sosai. A kwana na 7 ne shi da Yusuf suka je can inda ake tsaron Ibrahim. Suka gano yana cikin wani mawuyacin hali. Yana ganin Adams ya durƙusa da kama ƙafarsa yana roƙonsa akan ya yafe masa. Ya yi nadamar abin da ya aikata masa a rayuwa, wallahi ya yi nadama. Kallonsa Adams ya yi da girgiza kai ya ce, "Sam ban yi tunanin kai ne mutumin da kake neman rayuwata ba. Ka je, na yafe maka, kuma ba zan hana ka yin yadda kake so da rayuwarka ba. Idan ma ka faɗa min hakan ne don na sa a sake ka, ka yi wa kanka. Dan ko baka roƙe ni ba zan sa a sake ka. Sannan zan gaya maka har yanzu ina tare da masu tsaro. Dan na so na bar su, amma mahaifina ya ce bai aminta ba, hakan ya sa na rage su. Yanzu mutum uku ne kawai suke tare da ni. Na san wannan karin ba za su tsorata ka ba, bare su baka wahala wajen cimma burinka a kaina ba." Adams na gama gaya masa hakan ya tashi shi da Yusuf suka bar shi a nan, idansa na fadda hawaye, dan da gaske ya yi nadamar abin da ya yi masa. Sharrin shaiɗan ne kawai, banda haka bai ga abin da Adams ɗin ya yi masa a rayuwa ba, da ya nufe shi da wannan baƙin halin. Sai a yanzu ya gane ɗaukaka ta Allah ce. Su Adams na barin wajen, aka ce an sallame shi. Da mutuwar jiki Ibrahim ɗin ya shige motar mahaifin nasa, dan Adams ne ya kira mahaifin nasa ya gaya masa ya zo ya ɗauke shi ko kuma ya sa a zo a ɗauke shi don an sallame su. Bayan sati ɗaya ne Adams ya koma duk wani aikinsa, inda ya ci gaba da ɗorawa daga inda ya tsaya. Nufaisat ji take yi kamar yanzu ta fi jin daɗin kasancewa da Adams. Ko dan kullum zuciyarta ƙara son shi take yi ne? Taudat har yanzu bata daina sheƙe ayarta da malamin nata ba. Abin nata dai sai ci gaba yake yi. Dan ko lokacin da Adams ya ɓace, bawa alhazawanta dama ta yi waɗanda ta san su tun kafin aurenta da Adams ɗin. To a yanzu ma da ta koma gidan Adams ɗin ji take yi a ranta ba za ta watsar da su ba. Sai dai za ta fi bawa malamin nata muhimmanci saboda irin magungunan da yake haɗa mata. Sannan ya ce mata kar ta kuskura ta samu juna biyu da wani, dan idan ta yi asirinta zai tono. Wannan yasa take ankarewa da dukkan abin da take yi. Adams da aminin dadinsa wanda ya tsince shi sun je wajen da ya tsince shi. Sun yi binciken duniya, mutanen ƙauyen da ke kusa da ɗan dajin sun ce ba su san Adams ba, kuma bai yi wata rayuwa da su ba. A taƙaice dai wata ɗaya daɗin Adams da shi da Adams ɗin suka ɗauka suna zagaye a cikin ƙauyen da ke maƙwabtaka da wannan waje da wannan direban yayar da Adams. Suna binciken su akan ko ya taɓa rayuwa a wajensu, amma sam ba su ci karo da wanda ya ce ya san Adams ba. Haka suka haƙura suka bar wa Allah lamarin akan ya ba su haske dan shi kaɗai ne ya san abin da ya faru. To mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.